Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yau za mu tattauna game da yaƙin Falastinawa da Isra'ilawa a karo na 80. A wannan karon za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine wani mummunan saɓani wanda ya kunno kai tsakanin ministoci na ƙasar Isra'ila da hukumomi na tsaron ƙasar, kama da kan hafsan hafsoshi da kuma shi kansa Benjamin Netanyahu, Firaminista na ƙasar Isra'ila. Saɓanin da ya bayi ga an yi faɗe-faɗe, an tuhumi juna, har da an ji ihu na junansu, aka tashi baran-baran ba tare da wani sakamako ba. Domin kuwa Netanyahu shine ya katse wannan zama ana kan gaɓar awa na uku ba tare da an cimma matsaya ba. Menene ya zafi haka? Kan manta dai duka wannan ya zo a daidai lokacin da sojojin Isra'ila ɗaruruwa ke ci gaba da mutuwa a Gaza, yayin da dubannai ake raunata su, tsakanin waɗanda aka makantar da waɗanda aka gurguntar da waɗanda mutuwar ɓarin jiki ta same su da ma waɗanda suka haukace. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine maganar Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah, inda ya ci alwashin cewa dole ne sai sun yi zazzafan martani ga Isra'ila game da kashe Salih al-Aruri, domin rashin yin martanin hakan yana nufin Lebanon gaba ɗaya za ta gushe. Maganganu masu muhimmanci waɗanda magana ce da ta ɗauki kimanin awa 1 da wani abu, kusan awa 1 da rabi. Ba mu da lokacin da za mu iya tattaro duka maganganunsa mu yi magana, amma za mu zaɓo wasu gaɓuɓuwa mu yi magana kansu saboda muhimmancinsu. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne gwamnatin Isra'ila ta Netanyahu ta haɗa wani zama na musamman na majalisar soji wanda ya haɗo tsakanin ministoci na ƙasar, wanda ya haɗa da ainihin ministoci da suka shafi tsaro da sauran jagorori na siyasa. Wannan zama zama ne da aka zauna domin tattauna akan makomar yaƙin wato Isra'ila da Gaza. Sai dai wannan tattauna ba ta yi daɗi tsakanin mahukuntan ƙasar Isra'ila ba, domin kuwa sun caccaki juna, sun tuhumi juna, wannan ya zargi wannan da sakaci a ɓangaren sa shine janyo aka ci su a ranar 7 ga watan Oktoba, wancan ya ce ba laifina ba ne, laifin ka ne. Hakan ne ya janyo musayar yawu har sai da ta kai abubuwa sun faru. Kamar da waɗannan jaridu suka fa'idantar, hafsan hafsoshi na ƙasar Isra'ila mai suna Herzi Halevi ya fuskanci caccaka daga wasu daga cikin ministoci na ƙasar da shi kansa Benjamin Netanyahu. Abin da ya janyo saɓani shine ministoci sun zargi babban hafsan sojojin Isra'ila Herzi Halevi da cewa ya kafa kwamiti na bincike game da harin da Hamas suka kai a ranar 7 ga watan Oktoba, ya saka waɗanda ba su cancanta ba. Wato hanyoyin da ya bi domin gudanar da binciken ba su gamsu da su ba. Saboda Herzi ya yi ƙoƙari wajen ɗauko tsofaffi na jami'ai na ƙasar Isra'ila, tsofaffin jami'an soji waɗanda suka ritaya, har da tsofaffin shugabannin ƙasa, domin tattauna akan ne janyo su ke da alhakin sakacin da har Hamas suka kai musu har ranar 7 ga watan Oktoba. Tun daga nan idan muka tsaya za mu gane yadda ranar 7 ga watan Oktoba, kamar da muka sha gaya muku, take musu ciwo. Duk make-maken da suke a Gaza, duk kashe-kashen da suke da rushe-rushen da suke, suna so su wanke wa kansu takaicin abin da ya faru da su ne a ranar 7 ga watan Oktoba. Yasa har yanzu babu abin da za a ambata ran su ya ɓaci irin wannan rana. Saboda Hamas sun kunyata su, wani hari ne wanda a zaton su su kansu ba Hamas ba, ko da Larabawan Gabas ta Tsakiya za su haɗe kai, gani suke ba za su iya kai musu wannan farmaki ba. Sai gashi wata ƙungiya wacce mabiyanta ba yawa gare su ba, waɗanda makamansu ba masu yawa ba ne, sun ci nasarar keta dukkan tsaron Isra'ila, sun kai musu farmaki, sun yi musu ɓannar da ba a taɓa yi musu ba a tarihin kafuwar Isra'ila. To kaga dole wannan kwamiti da aka sa zai zama kwamiti ne mai matuƙar hatsari, kuma duk wanda ya san wataƙila in an zo wannan bincike, wataƙila bincike na iya bi ta kansa, ba zai amince da wannan kwamiti ba. To shi yasa lokacin da aka zo zantawa suka caccaki su waɗannan ministoci na Isra'ila, suka caccaki shi Herzi, wato babban hafsan sojojin ƙasar Isra'ila. Shi kansa Netanyahu ya caccake shi, ya faɗa masa maganganu marasa daɗi, wanda hakan ya fusata wasu daga cikin jami'an soja na Isra'ila, suka tashi suka fice daga wannan majalisa. Sai dai take a nan ministan yaƙi Mr. Benny Gantz ya kare babban hafsan hafsoshi, inda ya zargi su kansu waɗannan wato ministoci da cewa sun bi son zuciyar Netanyahu ne. A cewarsa, cin mutuncin da aka yi babban hafsan hafsoshi a wannan zama alhakin Netanyahu ne, ma'ana Netanyahu ne ya ƙullo makirci, ya zugo su suka faɗa abin da suka faɗa a kansa. A cewarsa wannan abu da ya faru dalili ne akan cewa Netanyahu ya fi damuwa da maslahar kansa akan maslahar tsaron Isra'ila. Wannan shine zargi mafi girma da ministan yaƙi ya ɗora akan Netanyahu, ya kuma faɗa a cikin wannan taro. To kaga dole wannan zai ƙarawa taron wato hayaniya, zai ƙara janyo saɓani, musamman kasancewar Netanyahu ya hana shugaban babbar cibiyar leƙen asiri ta Isra'ila Mossad da Shabak halartar wannan taro. Wannan ma ya ƙara janyo masa saɓani da babban hafsan hafsoshi, ya kuma janyo wannan zama bai yi riba ba, wanda hakan ya jawo aka yi faɗe-faɗe kuma aka tashi Ba tare da wani sakamako mai kyau ba. To fa wannan abu da ya faru ya janyo cece-kuce a ciki da waje, domin kuwa daga ciki za mu ga tsohon Prime Minister na Isra'ila Mr. Yair Lapid ya fito ya siffanta abin da ya faru da cewa abin da ya faru a wannan mitin ɗin abin kunya ne kuma dalili ne akan hatsarin wannan gwamnati ta Netanyahu. A cewarsa wannan yana tabbatar da cewa gwamnatin Netanyahu ba gwamnati ba ce, musiba ce ga ƙasar mu a cewarsa, kuma wajibi ne a canza Netanyahu domin ba zai iya jagoranci ba. Wannan shine abin da Yair Lapid ya faɗa game da abin da ya faru a wannan mitin ɗin. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka nazarci abin za mu ga cewa abin da ya fito fili shine abin da suke faɗi na cewa wato an zargi babban hafsan hafsoshi game da kwamitin bincike da ya samar na bincike akan harin ranar 7 watan Oktoba. Amma a hakika ba wannan ne kaɗai matsalar ba. Tun a baya a cikin shirye-shiryen mun bayyana cewa akwai saɓani a cikin gwamnatin Netanyahu tsakaninsu da jami'an soji akan yiwuwar a ci gaba da yaƙi ko a janye. Wanda wannan ne ya haifar da zaman doya da manja tsakaninsa da babban hafsan hafsoshi na ƙasar. Domin hukumomin tsaro na soji alamu sun nuna sun gaji da abin da yake faruwa. Saboda kamar yadda muka faɗa muku a baya a shimfiɗa, mun ambaci cewa wannan saɓanin ya biyo baya ne a daidai lokacin da aka ce an raunata sama da mutum 12,500 tare da girman adadi na sojojin Isra'ila waɗanda aka halaka, wanda kiyasi ya nuni da cewa mutanen da aka halaka musu adadin ya tafi 10,000 yanzu, duk da yake suna taƙaice adadin a 500, sun iya da ya kai 1,000. Domin kusan baya da wata ɗaya ma suna cewa mutum 400 da ‘yan kai, har yanzu cewa ake 500 da ‘yan kai, tare da cewa a rana ɗaya kana iya ji an kashe mutum 20, 30 ko ma adadin ya wuce haka. Kullum ta Allah a cikin kashe sojojinsu ake, wanda a yanzu da nake magana a yau ɗin nan akwai nasarori da Hamas suka samu na kashe sojojin Isra'ila tare da lalata kayan yaƙin su. Haka zalika daga cikin abin da zai iya janyo wannan saɓani wanda ba za su fito su faɗa ba shine barazanar ƙaruwar makamai wanda muka yi muku magana a jiya. Matuƙar Isra'ila ta fara fuskantar barazanar ƙaruwar makamai waɗanda muka muku sabba biyar, mun manta mu ambaci wani abu da suka cike da shi ba cewa bayan tattaunawa sun fitar da sakamakon cewa dole ne Isra'ila ta ƙera makamanta domin ta kare kanta. Ma'ana dai Isra'ila ta ɗebe tsammani daga cewa tallafin da ƙasashen Turai za su bata zai bata cikakkiyar irin kariyar da take nema. Dole ne Isra'ila tana buƙatar ƙera makamai. To halin da ake cikin yanzu, kamar yadda muka gaya muku a baya, Hezbollah sun ci gaba da kai farmaki akan Isra'ila. Kamar yadda za mu ji a bakin shi wato Hassan Nasrallah ya ambaci cewa ainihin wato al'ummar Isra'ila mazauna kudancin Isra'ila ɗin su ne za su fara girbar abin da Isra'ila ta shuka. Nana za su ci gaba da kai hari, kuma a ce wasu in sun tashi kai farmaki, matuƙar Isra'ila ta ce za ta kawo farmaki akan Lebanon, to fa in sun tashi martani, martanin ba za su tantance tsakanin soja da farar hula ba, ma'ana za su yi wa Isra'ila abin da take aikata. Kuma kowa riga sun cewa Hezbollah suna da makaman da hatta Hamas ba su da su, suna da makaman da ake ganin ba Rasha ce kaɗai ta mallaki waɗannan makamai. To kaga akwai barazana mai ƙarfin gaske da Isra'ila take ciki a yanzu, wanda hakan yake nuni da cewa ba shakka manyanta sun gaji, suna so a dakatar da wannan yaƙi, amma Netanyahu yaƙi. Shi yasa idan muka dubi maganar ministan yaƙi na cewa Netanyahu yana fifita maslahar kansa akan maslahar tsaron Isra'ila, za mu gane me yake nufi a fili. Shine dagewar Netanyahu akan ci gaba da wannan yaƙi da kin yadda abu hanyoyin da za a dakatar da yaƙin domin samar da aminci a cikin Isra'ila da ainihin makwabtanta, dalili ne akan cewa Netanyahu siyasa sai yake karewa, kada a ce ya faɗi, ba wai tsaro na Isra'ila. Ma'ana ya fi fifita mulkinsa akan fifita jinanan al'umma. Sai dai kuma in yi tunani shi kansa, ai zaman lafiyar shine zai sa mulkin ya ɗore. Wannan make-maken babu abin da zai janyo mulkin sa sai bakin jini. Allah ya kyauta. Bari mu tafi kan batu na biyu, shine maganar Hassan Nasrallah. A cewar Hassan Nasrallah, mazauna arewacin Isra'ila su ne za su fara girbar abin da Isra'ila ta shuka a wannan yaƙi. Ma'ana matuƙar za su kai wa Isra'ila farmaki, to fa za su kai a kudancin Isra'ila, wanda mazauna wannan yanki sun haɗa da sojinsu da fararen hularsu. Daga cikin magana sai an ambaci cewa gaba ɗayan Lebanon za ta gushe matuƙar ba mu yi martani game da kashe Salihu Al-Aruri ba. Wannan ita ma mun faɗi wannan maganar a yayin da muke gabatarwa. Da haka wannan yana nuna maka cewa jinin wato Salihu Al-Aruri kamar wato Lebanon fansa ce ga jinin Salihu Al-Aruri. Kuma suna ganin ƙyale jinin Salihu Al-Aruri haka yana nufin Isra'ila ta ci galaba a kansu. Da haka yaƙi tsakanin Lebanon da Isra'ila tilas ne, ba makawa sai an yi wannan yaƙi. A cewarsa dole ne martani game da Aruri yana tafe, da haka fagen daga ne zai bayyana yadda raddin zai kasance. A taƙaice Hezbollah ba su bayyana yadda za su yi martanin ba, amma dai martani yana nan tafe, sai dai in ya faru sannan za a gane hakikanin yaya martanin yake. A cewar sa ƙungiyoyin Iraki sun samu dama a tarihi da za su iya ƙwace kansu daga ƙasar Amurka. Nan kuma yana kwaɗaitar da wato Iraki ne da ita ma ta yi tawaye game da ainihin alaƙar su da Amurka domin su ba Amurka matsala a Iraki. A cewarsa idan Yahudawa suka yi nasara a Gaza, to fa kudancin Lebanon ne a layi. A nan kuma yana nuna maka dalili mai ƙarfi da yasa dole ne za su shiga yaƙi da Isra'ila. Domin idan suka ƙyale Isra'ila, Ta ci gaba da yaƙar Gaza, tana kashe manyan jagororin Hamas da sauransu, to tana gama da Gaza za ta dawo kan Lebanon ne. Kaga kenan ba su ga ta zama ba, dole ne za su shiga cikin wannan yaƙi, suna so ko ba sa so. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne takaitattun bayanai da muka tattaro muku game da wannan yaƙi a yau. Kuma idan muka haɗa bayanan gabaki ɗaya, za mu iya hasashen menene abin da ka iya biyo ba. Shine abubuwa guda biyu masu kishiyantar juna, kowannen su alamu sun nuna zai iya kasancewa. Abu ne mai yiwuwa, akwai dalilai masu ƙarfi da suke nuna yiwuwar shiga cikin wannan yaƙi. Domin matuƙar Isra'ila ta doge, ba abin da zai hana shiga wannan yaƙi. Akwai kuma yiwuwar dakatar da yaƙi, shi ma dalili ne mai ƙarfi, musamman za mu ga cewa wasu daga cikin ƙasashen duniya irin su Germany sun gargaɗi Isra'ila. Kamar da a jiya ministan harkokin waje ta Jamus ta gargaɗi Isra'ila game da kashe fararen hula, inda ta ce dole ne Isra'ila ta samar da aminci ga fararen hula, kuma ba dole ne sai an mamayi Gaza ba, inda ta ma nuna rashin goyon bayanta ga mamayar Gaza. Haka zalika za mu ga ziyarar da Antony Blinken ya kai Isra'ila, ya wuce Turkiyya daga nan, duka shimfiɗa ce na yiwuwar watakila wannan yaƙi za a dakatar da shi. Saboda Isra'ila a yanzu ita tafi kowa shiga matsala sama da Hamas, sama da Falasɗinawa, Lebanon, balle Yaman wacce take a ɗan nesa da su. Saboda haka akwai yiwuwar wannan yaƙi a ce an dakatar da shi. Sai dai idan Isra'ila ta doge, kamar da su kuma suke ta ƙoƙarin daƙile Netanyahu, idan fa ya doge sai an yi, to fa ƙarshe idan Isra'ila ta afka, su ma za su afka, wanda hakan yana iya haifar da yaƙi a cikin gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.